Danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Kamar yadda taskar taku, Taskar Al'umma, ta alƙawarta muku cewa za ta kawo muku bayani akan yadda ake gyaran mama, wato ake ƙara shi ko kuma ake sawa ya tsaya cak tamkar na budurwa, gami da yadda ake samun hips, wato ƙugu, ba artificial ba, ba kuma wanda yake da side effect ba, wato ba wanda ake amfani da wasu ƙwayoyi da za su iya cutar da ɗan adam ba. Don haka ku gyara zama, ku buɗe kunnuwarku, sannan ku biyo mu sannu a hankali, ga mu ɗauke da su kamar yadda muka alƙawarta muku.
Sanyi, kar ka guje ni ka sa ni bulayi.
To, a ɓangaren gyaran mama, abin da za ku yi ke da matuƙar sauƙin samu, wato alkama. Yayin da kuka samu alkama, za ku kai a niƙa muku shi zuwa matakin gari, wato ya zama gari ya yi liƙwi. Idan ya niƙu, za ku samu madarar ruwa. Madarar ruwan nan akwai Olympic, akwai Peak, akwai kuma Luna. Amma mun ji an ce Luna ta fi kyau, sai ku samo Luna, sai ku ɗebi wannan garin alkama cokali 3 ku zuba a cikin kofi, sai ku raba madaran nan Luna gida biyu, sai ku zuba rabi, ku juya, ku cakuɗa, ku cakuɗa, sai ku sha da safe. Ku ƙara maimaita hakan da yamma, wato hakan na nufin za ku sha sau biyu kenan a kowace rana, safe da yamma, da madara rabi-rabi da kuma cokalin alkama niƙaƙƙe guda 3. Sannan kar a manta a yi amfani da ƙaramin brassiere, wato ana nufin matsatsen brassiere. Hakan ne zai ba da dama insha Allah da zaran kun kai ga sati 1, sati 2 zuwa kwana 15, za ku sha mamaki ga al'amarin da zai faru da yadda mamanku zai tsaya cak tamkar na budurwa.
La la la.
Ga masu son girman mama kuwa, abin da za su samu shine za su samo gwanda, abarba da kankana, sai a busar da shi. Yayin da aka busar da shi, sai a samu ruwan zafi ko kuma tafasasshen ruwa a ringa zuba masa ana sha. A ci gaba da yin haka sati 1, 2 zuwa wata 1, insha Allahu za a sha mamaki matuƙa, har sai kun ga maman naku ya yi muku daidai girman da kuke buƙata, sannan sai ku daina, ko kuma ku niƙa shi, ku niƙa abarba, gwanda da kankana kuke sha.
Komai idan na yi domin ki ne, zance idan na yi zancen ki ne.
Ɓangaren masu buƙatar samar da hips, ɗin da ya kamata su yi shine, na farko za su samu alkama, farar shinkafa, jar dawa, aya da 'ya'yan maiwa. Idan aka samar da 'ya'yan maiwa, sai a samar da kankana. Idan aka samar da 'ya'yan kankana, abin da ya kamata a yi shine sai a haɗa su guri guda a jiƙa su. Idan aka jiƙa su, kar a taɓa, ba gobe ba jibi ba, a ƙyale su har sai sun fara fitar da tsiro. Yayin da aka ga sun fara fitar da tsiro, sai a ƙara ɗauko su a wanke fes, sannan sai a kai niƙa.
Kuma ya zane sai na kalle ki a rai na ji.
Yayin da aka niƙo muku shi liƙwi, dawo da shi gida, sai ku samu abin tata kamar yadda ake tace gasara ko kuma kamu, sai ku tace wannan haɗi da kuka yi. Idan kuka tace, to shi ba dafa shi ake ba, a'a, sai a samu guri mai sanyi kamar firiji, sai a ajiye wannan gasara. Idan aka ajiye ta, to abin da zai faru shine kawai za a samar da kofi a ringa ɗiba rabin kofi ana ƙara masa ruwa ana sha.
Na aminta da kai.
Zo lura da ni.
Za ki ta yin haka har sai ki girman hips ɗin ya yi miki kafin ki dakata. A jarraba, a gwada, insha Allahu za a sha mamaki, kuma za a yi mana addu'a, za a kira mu ai mana fatan alkhairi. A jarraba a gani.